Kin ga wannan fiya watan da na ɗauko shi ne rufin asirinmu. Yan ribar da zaki samo mana, kin ga za mu samu ko magi mu riƙa siye ɗan garin kwakinmu akan kari. Ba sai mun jira wannan uban naki ba, kin ga ba komai yake yi ba. Inuwa ce in ta ƙare daga nan ya koma can. In ta ƙare daga nan ya koma can.
To amma mama, maganan karatun fa.
To maganan karatu Talatuwa, ai yanzu a ƙasar nan bari ki jin gaya miki. Idan har baka da kuɗi, ɗanka ba zai yi karatu ba. ‘Ya'yan masu kuɗi su suke karatu. Ɗan talaka ya dai in ya ci jarrabawa a danna takardunsa a siyarwa ‘ya'yan masu kuɗi. Don haka wannan tallan da kika ga zan ɗora miki shine gatan mu, ki je ki siyar mu samu abin da za mu kai bakin mu. Kina ganin yadda muka wuni a gidan nan jiya.
Amma mama, duk ƙawayen da muka yi firamare da su duk sun gama sun tafi makaranta, ni kaɗai ce yanzu fa na rage.
To
Taimaka ku kai ni makaranta, in ne so na taimaka muku.
To yanzu rawa zan yi kuɗin su zubo in biya miki? Talatu? Na ce miki rawa zan yi kuɗin su zubo in biya miki makaranta tunda ba mu da shi? A? Ko wannan allon uban naki shi ne zai biya miki kuɗin makaranta da bai ba mu muka ci muka koshi ba? To bari ki jin gaya miki. Ki haƙuri ki ɗauki tallan nan cikin rufin asiri. Ki lallaɓa ki je mu fara mu gani in an tara kuɗin sun kai sai a ɗora a biya miki ke ba ki ci gaba kamar yadda ƙawayenki suka ci gaba.
To shikenan mama.
Ba ruwanki da wasu ƙawaye su yi miki dariya wai kin ɗauki talla ko wani abu, abin da ya dame ki da su. Yawwa, ba mai baki in baki da shi. Sannan kuma abinci dai ba mai rufowa daga gidan ubansa ya kawo mana gidan nan, sai abin da muka lallaba muka nema shi za mu ci. Gashi. Ki je ki sayar ki dawo, Allah ba da sa'a. Kin ga wannan shine ranar farko.
Buba.
Na'am baba.
Me kake yi a gida kuma ina shanun?
Ina nan ina ta tunanin maganan karatun nan ne baba. Domin har abokananmu yanzu gori kawai suke yi mana, su ta mana dariya akan ba ma son zuwa karatun nan. Gashi kuma shi babanmu muna ta yi mashi magana amma kuma hankalin shi yanzu dai bai karkato ta kanmu ba.
Haba Buba. To yanzu me kake so? Ina daidai gwargwado, ina daidai ƙoƙari, ina nuna mishi ya biya muku kuɗin makarantar nan. To yanzu ka kaɗa shanu, ka dawo ka zo ka zauna, ka fa san halin shi akan shanu yanda yake ba. Ba abin da yake so ya taɓa mishi shanu, gara ma ya taɓa kun da ya taɓa shanun shi. Me yasa zaka kaɗa min shanu ka da ka zauna? Shi fa abin da yasa ya ki biya muku kuɗin makarantar nan ba wani abu ne, saniyar ce fa ba zai iya ɗauka ya sayar ba. Amma tunda ana daidai gwargwado ana ƙoƙari, wata rana za a shawo kan shi. Bai kamata. Wa alaikum salam. Ke kuma ya aka ina niƙa?
Ba a zo kaina ba ne shine na dawo.
Kuma sai ki taho ki bari in dabobi suka cinye garin fa.
Wallahi baba, kin ga dariya ake ta mana a ne mana gori akan makaranta, don Allah yake mishi magana.
Kin ji ita ma nata ko?
To ko dai ni zan koma fitan ne in rinka zuwa aiken ko ku zauna a gida ka a muku gori. Ko? Ya kuke so in yi ne ni? Kuna kallo kullum ina yi daidai gwargwado yanda zan yi in shawo kan shi ya samu ya biya kuɗin makarantar nan. To yanzu kin taho kin bar garin a can. Shi ma fa idan dabobi suka cinye wata masifar ce zai zo ya saukan mana a gidan nan, ba fa abinci zai ba mu ba kuma yau. Kun sani fa. Makarantar nan ina faɗa mishi ina yi ina yi, ku yi addu'a Allah isa ya karyo da hankalin shi ya biya muku kuɗin makarantar nan. Shine abin da nake so kawai mu yi da ku, ba wani abu ba. Ki koma gurin niƙan kar dabobi su cinye mana ɗan garin har ila yau a zo a shiga wani tashin hankali. Kai ka tafi ka nemo shanun nan, kar ka bari shanun shi su yi wani waje. Ni kuma in Allah yadda an jima zan ɗauki mayafi na idan Malam Falal ya dawo, tunda shine aminin shi, in je in same shi in mai magana. Ta yiwu in an yi mishi magana sai ku ga an samu abin da ake so.
To ba.
Yawwa, tunda yana ba shi shawara yana ji. Duk wanda zai muku gori menene in sun ji haushi su biya muku kuɗin makaranta. Me a ciki? Maza.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki.
Yau.
Ina ga da ƙwarin ka Ina gani ai.
Da ƙarfi na nazo. Malikul Dayyanu.
Sabon salo, sabon tsari mai gida na. Mai gida kuma talla goro za a koma?
Ba na son bincike. Ba na son bincike.
A'a to na ganka da azara aga azara ake cewa ko garara goro da waye da ai ka gani zan ce talla goro zaka koma.
Ba na son bincike.
Ba ɗanɗano mai gida.
Na siyarwa ne, na siyarwa.
Kuma shikenan ganin ido ƙurilla shikenan ni ba zan ɗan ci ba.
Wai me yasa kike min haka?
To.
Eh? In dai mutum zai dogara da wani ya shiga uku. Ko dan kin san cewa iyayenki suna taimaka min.
Kullum zan kwanta a ta taimaka min? A'a, ba irin haka ba ne yake sa wata ranka ga mace an zo an yi baran-baran. Ka dogara da ƴan uwanta suna da shi. Ina yarinyar nan take?
Tana ciki tana karatu.
Ke?
Baby!
Na Umma.
Zo nan.
To. Sanda za.
Zo nan.
Kuma daga gurin shi.
Zo nan.
Yan gaban goshin baba. Allah ne kake fa na ce Allah. A.
Biya zaki.
Sanda da baba.
Yawwa. Gora zaki ɗauka.
Eh?
Yawwa.
Talla?
Tallan gora zaki.
Ha, ba dai a gidan nan.
Kamar yaya? Kakkire nan wayo ma. Biki san ko me za ka yi a duniya yanzu in dai baka hada da mata ba sai ga abubuwanka ya lallace. Ha? Kamfani sai da mata ake yin ciniki yanzu. Gidan mai yanzu in baka sa mace yaran nan asara za ka yi. Komai yanzu ya zama sai an sirka. Ke da ina da ina kika sani?
Baba ai ba inda ban sani ba.
To ba na son tallan cikin unguwa saboda gebobi. Ba na son gebanci.
Me nake ji haka?
Yauwa. Ba na son gebanci. In kin ji an ce geba munafurci kenan, munafiki kenan.
Me nake ji haka?
Zaki tallan goro?
Zan yi baba.
Har wani bashi ansa kike?
Ke wa me yasa yake damuna ne? Ai dama irin rayuwar kenan. In dai namiji zai dogara da kuɗin gidan su yarinya, in dai mutum zai dogara da mahaifanta ko ƴan uwanta suna da wani abu, wallahi za a ga wulakanci a gidanka. Ba ruwana da taimakon da iyayenki suke mun, ba ruwana da kuɗin gidanku, ni ma zan ci gashin kaina. Abin da nake so da ke tallan nan, ba na son ki shi a cikin unguwa inda za a ganki. Ki je can inda kika san samari suna gittawa masu mota, inda ake wankin mota, inda ake wani ƙwallon-ƙwallon da lashe, ki wuce da goranki.
Ta.
Duk wanda ya miki ke ma ki masa kin gane?
To baba.
Kuma duk inda kika je ana tafi ana abin nan, ana tafi ana rangaji. Kina ji na?
Ina ci baba.
Ana ba da sa'a.
Dan gado sai ya ga.
Amin baba.
Tsaya tsaya tsaya. Mai gida, kar ka bar yarinyar nan te talla. Mai gida, ka bar yarinyar nan te ilimi.
Ba ki da hankali. Wuce ki tafi.
Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi,
Allah ba da sa'a. Kwane naita da an ga maza an kirawo ki rangaji, duk wanda zai siya goro da an kira ki ina wunin ku, kin gane?
ilimi.
Duk wanda ya kira ki zai siya, ina wuni. In za a gaishe da maza, in dai za a gaishe da maza, duk wanda ya kira ki, in za ki da ya ce miki ina wuni, ki lafiya kalau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kalli ina gajiya, ba gajiya, yawwa. Ha?
Illallah.
Yanzu sai ne kuɗi, a haka sai kiga ta samu wani mai halin.
Mai gida, ka bar yarinyar nan te karatu.
Na'am.
Kaga an ce maka makarantar nan free education.
Ya danganta da zuciyarka, ya danganta da zuciyarka. Ya ta ba ta karatu ba. Kar a rena mana hankali. An daɗe ana yin ruwa ƙasa tana shanyewa. Sai a zo a fake a ce ai gashi nan za a yi, gwamnati za ta yi abu. Ana yin?
Mai gida, free education.
Ƴaƴan masu kuɗi ake ɗiba a kai su su ebi ƴaƴansu su tafi da su Ingila, wani London, wani Germany su yi karatu. Ƴaƴanmu nawa aka taimaka? Za a zo a ce mana wani nan aka zo aka riƙa wa ƴaƴanmu allura ana gurgunta su. Da ƙyar wata wurin san ko me ta ka gudunmawa, wasu ma suka dafe kuɗin.
Mai gida, dan Allah ka rufa mana asiri yarinyar nan tai karatu.
Ke
Kaga dai karatun nan shine mutunci. Yarinya ta zama budurwa ka ce zaka dora mata talla?
ke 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 sai ta yi kakkire nan wayo. Daga yau gidanku taimakon da suke min kar su ƙara taimaka min.
Ai ba dan riya suke maka ba, dan Allah suke maka.
Shiga ki je ki ɗaukan fulo.
To.
Ɗaukan fulo.
Jigon rayuwa ilimi ne.
To, duk sannunku da zuwa wannan council meeting. Na ina ganin SSG sai a sa buɗe tare da addu'a ko?
Religious.
Yes.
Bismillah.
Salati 10 ga annabi. Allah ya taimaki Excellency a bisa wannan ƙuduri na alkhairi da ya sa a gaba. Allah ya taimaki Deputy Governor, Allah ya taimaki sakataren gwamnati, Allah ya taimaki 'yan uwana kwamishinoni. Wannan ƙuduri da gwamna ya sa a gaba, Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu nasara. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها عند الصلاة من جميع الخيرات في الآية وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Now, meeting ɗinmu na yau zai focusing akan education.
Domin ilimi yana da muhimmanci, kamar da muka riga muka announcing, aka yi broadcasting cewa lallai a wannan jiha tamu ilimi zai zama kyauta kuma dole. Now ban sani ba, education, ko kana da wani observation game da wannan sabon policy da muka fito da shi?
To, mai girma gwamna, da farko dai gaskiya muna godiya irin yadda ka jajirce wajen ba da tsaro a jihar nan, sannan kuma da kula da tattalin arziki. Mu daga ɓangaren mu, dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, ranka ya daɗe, tuni mun mai nisa wajen wannan ƙuduri naka, domin har ma mun tattaro dukkanin wani mai ruwa da tsaki da ya shafi harkar ilimi, musamman ma har ESES da permanent secretary, duk mun tara su na kowace ƙaramar hukuma, wanda mun tattauna da su yadda za mu ɓullo wannan abu. Illa dai kawai akwai 'yar matsala da muke samu a ranka ya daɗe, kamar yadda na yi wa deputy ma bayani, akwai iyayen yara wasu waɗanda suke da taurin kan su ɗau yaran su tura su makaranta. To wannan ne nake son gida ya tattauna a ga yadda za a ɓullo abin.
Again? Well, ban sani ba, deputy, wani comment game da hana yara ko yara da iyaye ba sa barin su su je makaranta?
Your Excellency, dama shawarar da nake ganin ya kamata a bi ita ce a samar da hukuma wadda za ta zama ita ce da alhakin tabbatar da wannan ilimi dole da muke ƙoƙarin bunƙasa shi a nan jihar tamu, saboda yadda yara ke gararan ba a gari da kuma yadda iyaye wasu sai dai su ɗora 'ya'yansu talla, ba su damu da ilimin 'ya'yansu ba. To idan aka yi ilimi dole nan, to hukuma ce za ta zama da shugabanninta da ma'aikatanta a ciki, wadda za a bi har gida gida ma inda dama mu kamo yara a kamo a saka.
Okay. SSG, you take note. Yes, lallai a tabbatar da cewa an samar da wani force wanda zai tilasta zuwa makaranta ɗin nan, kuma matuƙar ba a yi haka ɗin ba, ya zama akwai doka da za ta yi aiki akan iyaye musamman. Right? Any contribution game da maganar education free kuma compulsory, domin ba kyauta ɗin ba, lallai ya kasance dole a wannan jiha. Duk mafiya yawan matsalolin da muke fuskanta a wannan jiha, ƙashin bayan abin shine jahilci. Jahilcin nan shi ke samar da talauci, talaucin nan shi ke kawo rashin zaman lafiya da aikata crime da sauransu, right? So wannan shine. Ka so in ga ran nan kana magana akan transport?
Ranka daɗe, sai dai shawarar da nake son in bayar, na ɗauka ma shi kwamishina na transport zai yi bayani. Akwai motoci da ake ɗiban yara ake kai su makaranta. Ya kamata a ce wannan motoci an duba su, an ga yadda za a daɗa inganta abubuwa.
Haka ne. To abin da za a yi, transport, a yi ƙoƙari a rubuta memo na duk abin da ke buƙata wanda ya shafi transport, wanda za a gyara a gyara. In akwai buƙatar ƙari wanda za su riƙa ɗiban yara zuwa makaranta da mai da su.
To, Your Excellency sir, already dama muna da wannan tsarin a ƙasa, kuma duk idan muka kammala, insha Allah za mu gabatar wa mai girma gwamna.
To shi ne. So kuma game da ainihin wannan doka, ina kwamishina na information?
Jigon rayuwa ilimi.
Lallai ya kasance kin tabbatar da an yi amfani da media houses wajen jan kunnen iyaye da duk wanda zai kawo wannan doka tamu cikas, za mu yi dealing da shi, right?
Allah ya taimaki mai girma Excellency. Insha Allah za mu iya iyawanmu don ganin komai ya tafi daidai. Allah ya ƙara lafiya.
Your Excellency, kamar yadda mai girma kwamishina ya magana akan maganan waɗansu malaman makaranta suna zuwa suna ansan ma yara 'yan ƙananan kuɗaɗe haka. So muna bi a social media muna kallon yadda abubuwan sun yi yawa, 'yan ƙananan maganganu suna fita. To ya kamata mai girma gwamna a tsaya a binciki wannan lamari domin a duba a ga an yi tackling ɗin wannan issue ɗin akan maganar amsan ƙananan kuɗaɗe hannun ɗalibai 'yan makaranta suna kawowa, ko kuɗin tsintsiya ko kuɗin alli ko kuma wasu dai kuɗaɗe haka irin na PTA. Kuma bayan ka ce an soke, wannan gwamnati mai albarka ta soke wannan abubuwan.
This is very serious. Ina ganin wannan ma, for your information, ke kwamishina na yaɗa labarai, ki tabbatar da cewa wannan ma an ja kunnen masu wannan halayya, right?
Allah ya taimaki Excellency, insha Allah za a yi.
Ba za mu zauna ana ta shirme a jiha an ɗebi unqualified teachers wajen dubu kaza suna cutar da 'ya'yan mutane, ba su san abin da suke koyawa ba. An ɗebi kawai sakarkaru wanda wasu ma ba su yi makarantar ba. Ya za a ilimi ya ci gaba? Mun sallame su, mun nemi qualified teachers, waɗansu kuma suna ta surutai, suna kawo abin da ba su san ko meye ba. Ba zai yiwu ba. Mun samar da azuzuwa isassu ko muna kan samarwa, kuma an nemi qualified teachers, kuma teaching materials yanzu kamar yadda kai commissioner na education ka bani report cewa komai is okay, and kuma make sure cewa ba zama za a office ba, ka tabbatar da kai da permanent secretary da daraktoci ana zuwa surprise visit makarantu da sauransu don a tabbatar da komai is on the ground, right? Ina ganin ba wani abu sai mu closing ko, saboda zan yi tafiya, kuma deputy lallai make sure cewa komai yana tafiya in order, right? So Reverend, sai I closing prayer ko?
Za mu yi addu'a da sunan Yesu mai cetonmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan abu wanda yana faruwa na kidnapping, Allah ya sa an daina yin shi. Da sunan Yesu mai ceto, Allah ya amsa mana addu'a na maganar ilimi da kai, ya ƙara ma ƙarfin gwiwa a yi shi.